Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna Bodar Amarya, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. To me kike ganin ya kamata a shirya musu? Sannan sai ki kira ƙawarki Sumayya ta zo don ta taya ki ayyukan. Ki yi haƙuri don ni ma ba zata na ji zancen ne yau za su zo gidanmu cin abinci. Kar ka damu Shalele, ba za a rasa yadda za a yi ba. Ya na ji ka wani iri kamar dai kana cikin damuwa, menene? Ba komai, kawai dai bana jin daɗin yadda suka yi min ba. Kar a takura miki, kin san bana son kina wahala. Dariya tayi ta tsigar sangarta tana fara magana. Haba dai Shalele, ai wahala bata da mazauni muddin idan dan dai a kanka ne. Kada ka damu, yanzun nan zan kira Sumayya ta zo. Me za a shirya musu? Wani murmushi yayi na jin daɗi tare da jan ɗan guntun tsaki yana zabgawa Garba harara, sannan ya sauke ta kan Mahmud da ke tsaye sun zuba mashi na mujiya, sannan ya ce, "Duk abin da kika ga ya dace sai a musu, ba matsala. Yanzu sai ki turo min abubuwan da kike buƙata, za a je kasuwa, daga can sai a kawo miki." To Zuma na, yanzun nan zan rattabo maka, inji Salamatu tana dariya. Rattaɓowa fa kika rattaɓowa, ki dai lissafo mai, ai kin san aljihun ba nauyi sosai, a dinga tausayawa oga. Ai ka san ina tausayin ka rabin raina. Dama wasa nake yi, bara na turo maka yanzun nan, ka kula min da kanka. Daga nan ta katse kiran. Abubuwan da duk za su yi buƙata ta rubuta, sannan ta tura mai, sannan ta kira Sumayya. Yana kashe wayar ya ƙaiƙaice ya ce, "Kun yi arziki mai ta yarda da sai dai ku haɗiye yawunku, ba za a sha miyar amaryata ba mai man shanu." Dariya ya kubce mishi, daga nan ya shige gida. Garba da Mahmud tafawa suka yi. "Allah sai mun rama iskancin da yake mana," inji Mahmud. Barshi kawai, Allah dai ya kai ga damo harawa. Ai Hamisu sai ya ga wulaƙanci, shi fa ji yake yi kamar yafi kowa dace da samun ita wannan Salman mai ɗuwawu kamar agwagwa, kamar tafi kowa ƴar gwal ɗin zuciyar shi. Insha Allahu sai na samo wacce tafi Salman Hamisu komai, ga su nan birjik kamar jamfa a Jos. Fitowar Hamisu yasa suka canza akalar hirar nasu don sun san shi sarai. Kasuwa ya aiki ɗaya daga cikin ƙannen shi don ya je yayi cefane ya kai ma Salma. Daga nan shi kuma ya fara shirin aikinsa. Ai ke dai Maman Zee, yau na ga iskanci ido da ido, ido cikin ido. Wai ni bodar amaryar nan zata zuba ma rashin mutunci galan galan a ƙofar gidana? Babu abin da ya rai irin kirana da take yi shugabar munafukai, har ku fa take kira da munafukai ba. Kutumar can yanzu anti har mu ta sa, ai wallahi sai mun je har gidanta an ci uwar Sabira. Dole a ba hammata iska. Har mu zata kira munafukai? Ai kuwa zata gane ruwa ba sa'an kwando ba ne. Bara ma ki ganni in kira su Maman Datti su zo mu je ai kare jini biri jini. Dole a koya mata hankali yarinyar nan. Kinga Maman Zee bata kai can ba, ku ƙyale ta, iyakacin mu fita harkarta tunda bata da mutunci. Daga abin arziki kinga baban su Walid baya son shugabancin nan da nake yi. Sannan sanin kanki ne idan yana gari bana tare da kowa a gidan nan, gashi yau zai dawo. Na tabbata idan mun je ɗin akan masifaffiyar yarinyar nan da to bala'i ba zai ƙare ba. A ƙarshe dai har talo mijinta ya shigo faɗan, don gidansu aka je har abu ya kai ga kunnen baban Walid. Idan na fahimce ki anti, kina nufin a barta ta ci bulus kenan. Ba gidanki ta iske ki ba, ta ci zarafin ki da mu, ai ba za ta saɓu ba. Bindigar a ruwa. Dole ta san wacece Maman Zee. Har ni zata nuna ma bala'i da kaf gidanmu maza ne ba mace sai ni. Na sha arangama da ƙarti. Dambe wanne ban yi ba, har wanda Ba nawa ba, muddin na gani sai na tsaya, bare kuma bodara da ita ma mai abin faɗe ta yi mana rashin daraja har ta isa fi sabilillahi. Billahillazi yau sai ta gane kurenta. Bara ma ki gani. Hello Maman Datti, ki zo yanzu gidan anti ke da su Maman Amra. Yau akwai bala'i mai lasisi a unguwar nan. Me ke faruwa Maman Zee? Me bai faru ba? Wai wannan bodarar amaryar ce ta ci zarafin anti har tana zagin mu wai mu munafukai ne. Can uban nan, mu ne munafukai? Ai ko za ta gane, ga mu nan zuwa. Kashe wayar Maman Zee tayi tana girgiza jiki tare da surfa masifa har bakinta na kumfa. Maman Walid jikinta yayi sanyi don tana tsananin tsoron mijinta, abin da zai je ya dawo take gudu. Haka dai ta dinga ba Maman Zee haƙuri. Misalin ƙarfe 12 na rana ne ƙanin Hamisu ya dawo ya kawo ma Salamatu cefane bayan sun gaisa da mutane. Bayan sun gaisa a mutunce ya ba da saƙon ya wuce yana sauri, ko zama bai yi ba domin shi ya ji labarin ta a gida. Baya son ta fara tusa yana kusa shiyasa ya fice. Ita kam bata wani damu ba don ta san dangin Hamisu basa yin ta, don ko gidan basa zuwa. Madafa ta wuce da kaya niƙi-niƙi inda ta samu Sumayya na wanke shinkafa, nan ta ajiye su suka fara fafutukar ayyukan da yake Sumayya ba baya ba fagen iya girkin zamani. Ita ma Salamatu ta iya aikin don Inna iyakarta ta miƙe ƙafafu tana sayar da kayanta da gulmace-gulmace idan mutane sun shigo. Su Salamatu ne ke ayyukan gida, wannan yasa suka fara aiki cikin ƙwarewa. Haba anti, ai idan kin ce mu bar maganar nan tamkar kin shaƙe mu a wuya ne. Yanzu yarinyar nan ta iske ki har gidanki ta ci zarafinki ta haɗa har da mu, sannan ki ce a bar ɗaukar fansa. Bata sani ba ta ɗauko ruwan dafa kanta ne, don mu ba ƴaƴanta ba ne. A unguwar nan kaf kowa ya san bodara ce, ba komai ba ne. Daga mun rufa mata asiri zuwa ganin amarya fa muka je, amma da ta sakar mana tusa kamar za mu mutu. A haka muka rufa mata asiri ba wanda ya ji shi, shine har ta samu bakin kiran mu da munafukai. Maman Amra ta ƙarashe zancen a fusace. Ni abin nan ya ma ɗaure min kai, meye haɗin kifi da kaska? Idan har bata son shiga ƙungiyar mu, meye abin kushe mu? Maman Datti ba shine ba, ni abin da ke ci min tuwo a ƙwarya shine waye ya nuna mata gidan nan ke anti? Warwar da idanu Maman Walid tayi sannan tace, ni fa ina leƙen su Walid ne na aike su siyan biredi, shine na ganta ta rikayo mijinta suna ta shan soyayya. Bayan ya wuce shi nace mata sun burge ni, Allah ya ƙara danƙon so. Daga nan fa sai abin da ta manta, wai ashe Ilu da na aika ya amso kayan da muka bari shine ya ce mata bodarar amarya. To ni dai ina ganin shi ya fusata ta tun yau ta kun san ranar da na aike shi kuna gidan nan muna firar, shi kuma yana wanke-wanke. Ya ji ai ni Ilu ya ɗauko ma jangwamgwam. Me a ciki anti? Ai da gaskiyar Ilu, ƙarya ko ƙazafi aka yi mata. Bodarar ce tusa kuma ta bala'i. Na ji daɗin hakan da yayi, sannan yayata ta a yanzu za mu fara a cikin unguwar nan bata san mu ba, shi yasa har ta ɗauko rashin mutunci tsakaninta da mu. Maman Zee tayi magana tana buga cinya. Yanzu dai na roƙe ku da girman Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ta tun daga yanzu. Idan wani abu ya faru ta sanadiyyar hakan, ni ce a ciki, don na san Baban Walid sai ya ɗauki mataki a kaina domin ya sha min kashedi. Sannan ma ni yarinyar nan ta fi cima mutunci, duk shekaruna da manyan ƴaƴana ta iya shimfiɗa mini tabarmar wulaƙanci da cin mutunci. Anti, ki daina zancen wani Baban Walid, sai na ga magani sai.
Na ga magani iri-iri na mallaka, babu wanda baki sayarwa, sannan da bakinki kike bamu labarin yadda yake miki biyayya, amma abin mamaki yanzu reshe zai juya da mujiya kina reshe zai juya da mujiya jikinki har ɓari yake yi akan mun ce za mu tafi gidan budurwar amaryar nan duk kin tashi hankalinki. Anya kuwa mallakar nan gaskiya ce anya anti? Don ni dai har yanzu na kasa mallakar baban Hanan. Iya jin kunya maman Walid ta ji ta duk da muzuntaka da jin maganar maman Hanan, amma wayan cewa ta yi tare da murmushi ta ce, wato dai sai kun je, to ni kam ba ruwana da kike zancen mallaka, ai kin san su kayan mata karɓa-karɓa ne, wataƙila ke ba su karɓe ki ba, amma ni kam ina ganin amfanin su ko yanzu ba fin ƙarfi na yayi ba, kawai ina son in kiyaye abin da baya so ne, amma har gobe idan na ajiye shi a nan yake zama har sai na ce ya tashi. Maman Zee, idan har na isa gare ku to na nemi alfarma da ku ɗaga mata ƙafa idan har ta yi karambanin kamo shiga koma shigar gonar mu, na yarda a yi mata hukuncin da ya dace da ita, amma yanzu a bar zancen nan don Allah. Ajiyar zuciya maman Zee ta sauke tare da kallon maman Amra, sannan ta ce, shikenan, ta ci albarkacinki, amma ina fatan Allah ya koma haɗa mu da ita ta shiga gonar mu ta ga yadda ake dangazo a baitin mali rashin mutunci. Maman Hanan, kuma tafi idan kin tashi, don na baro Datti gida jira na yake, daman unguwa za mu fita, ni ma na tashi mu tafi, inji maman Zee tana ƙoƙarin goya Zee a bayanta. Ajiyar zuciya maman Walid ta sauke sannan ta ce, to nagode. Ciki ciki suka amsa mata sannan suka yi tafiyar su. A hanya sai mamakin maman Walid suke, ashe dama cika bakin banza ne take musu tana zuzuta kayan mata har faɗin garin mallaka da haɗin malamai, su kuma duk sun haukace suna saya. Ashe ita ma tsoron mijinta take yi, don gashi Allah ya bayyana ta, ita ta kullum zuga su take akan kar su ɗaukarwa mazajen su raini, maza zuma ne sai da wuta. Har rashin mutunci da shawarar banza take ba su. Dole yanzu su yi karatun ta nutsu, kowa ya kama darajar auren shi. Da haka kowacce su ta wuce gida cike da mamakin uwar ƙungiyar tasu. Mamar Walid wani sanyi mai sanyaya rai ta ji ya sauka a zuciyarta, ta gode wa Allah da ya bata sa'ar saukar da wannan gumagumin artabun da maman Zee suka so rungumowa. Ayyukan shiryen tarban mijinta ta fara yi a hankali kwance. Misalin ƙarfe 4 na yamma ne tuni su Salma da ƙawarta Sumayya suka gama shirye-shiryen ƙayatattun girkin da suka yi tare da jera su saman dining. Shinkafa ce fara da curry suka dafa, sannan suka yi miyar stew da waddasu da naman rago ta gefe haɗe da salad na musamman da suka yi tare da zoɓo da ya sha kayan ƙamshi da lemon karas. Komai an kammala cikin tsari. Haka Salamatu ta yi wanka ta sha ado kwalliya kamar dai yadda Hamisu ya umarce ta, don ya jira ta ya kira ta ya ce ta yi shiga ta kece raini wadda ko munafiki ya gani sai ya yaba. Haka kuwa aka yi, daman gwanarta wajen iya tsara kwalliya ce, ‘yar kwalliya ce, ta yi kyau iya kyau wanda ba shi da rainawa. Wani purple ɗin lace ta saka, ɗinkin riga da skirt wanda suka amshi jikinta. Komai zamzam, mayafi fari ta yafa, sai dai barin ƙamshi da take ga gida ko ina an share an yi turare, komai tsaf-tsaf. Ƙarasowar zuwan su Hamisu da abokan shi kawai suke jira. To Goggo suna jiya ba mu kyauta ba, amma ayi haƙuri. Yanzu sai ki saka ranar da ya kamata mu tafi, sai a faɗa wa maƙota, inji Umma da ke gyaran shinkafa. Haka shi ya fi dacewa, amma babu daɗi a ce har yanzu baki taka ƙafar ki gidan Hamisu ba, ke baki je ba, yaranki babu wanda ya taka ƙafar shi, saboda an yi an ce ya samu an yi an ce aiki ya musu yawa. Ni gwara ni mu je Tarɓan amarya, gwara ni mun je tarɓan amarya sai na ga Hamisu bai da ɗan fari bai da na ga Hamisu dai ba ɗan fari ba ne a wurinki, kuma ɗana ne, to ban ga abin kunya a ciki ba don kin je. Idan ma har kunyar kike ji, ba maganan yara kike biyewa ba. Abinda yarinyar nan ke cikin jarabawa ce, kowa baya wuce ta. Allah ne ya ɗaura mata, me Allah ne ya ɗaura mata, me yasa za mu guje ta? Goggo da ke zaune saman tabarma a farfajiyar sashin Umma ta ƙarashe zancenta tana ɓata rai. Ba wanda ya guje ta, Goggo. Yara ni dai wanda ya guje ta, goggon yara. Ni dai ba abin da zan ce sai Allah ya yi miki, Allah ya yi mata sauƙi, ba za su zaman sauƙi, ba zai ba su zaman lafiya. Amin. Kin dai ji magana mai daɗi. Kawo alayyafon in yanka, in ji Goggo. Alayyaho da wuƙa Umma ta bata. Goggon nan suka ci gaba da hira suna ayyukansu kamar dai yadda suka saba, domin akwai shaƙuwa tsakanin Umma da ƙanwar mijin nata, wacce ta zama mata abokiyar shawara ta faɗi tashi akan rayuwar yaransu tun suna ƙananu har zuwa girmansu. Ƙarar rufe motoci da suka ji daga waje ne ya sa hankalinsu karkata a bakin akan baƙin ne suka iso. Salamatu ta kwasa da gudu ta shige ɗaki ta ƙara gyara fuskarta, sannan ta feffeshe turare. Sumayya kam mayafi ta ɗaura tare da lulluɓe jikinta. Salamatu na dawowa falo, Hamisu na shigowa tozali yayi da abar ƙaunar shi, yasa ya washe baki yana yaba kyawunta. Nan suka gaisa da Sumayya, ya ce ga abokan shi nan shigowa, sannan ya fita yayi musu iso zuwa cikin gida. Da sallama suka shigo falo, ba laifi ga iska ya wadatu ga kuma ƙamshi mai daɗi. Salamatu da Sumayya amsawa suka yi tare da gaisawa da Hamisu cike da farin ciki ya ce bismillah ku zauna. Wuri suka samu kowa ya zauna, don mota biyu suka ciko, su bakwai ne, Hamisu ne cikon na takwas ɗin. Wani wartai da idanu sannan ta lanƙwashe murya da shalele, ga ruwa ga abinci can a dining, ko a kawo muku nan ne? Washe baki yayi ya ce my Salma, can ba zai ɗauke mu ba, a dawo da su nan idan ba damuwa, bara na taya ki ɗaukowa. Haba dai baby na, ba girman ka ba ne ai, zan iya sha zaman ka ka huta. Ɗan lelen Sumayya lele Sumayya, mu je ki taya ni ɗaukowa. Wato ita kike so ta wahala mijinki ya huta, inji Garba yana dariya. Murmushi Salamatu tayi wanda ke ƙara fito da kyawunta, sannan ta tashi cike da ƙwarewa ta fara tafiya ɗuwawunta sai lissafin 60, 70, 150 suke yi. Kowa ita ya bi da kallo can, kowa ya bi da kallo in an cire Mahmud, wanda tunda ya shigo gidan ya ga yanayin shigarta bai ƙara bari ya dube ta ba. Sai da kai Sidi washe baki yayi tare da sassauta murya ya ce kai, Allah ya halitta wurin nan gaskiya. Hamisu ka dace kuma ka more kaya. Ai wannan ajebo ta kalar kyamara ruwan gaban mota, ba irin tawa mata ba kamar taɓarya. Daɗi Hamisu ya jiya ya ce ai na faɗa muku tawa ta daban ce, amma sai kuke ganin na cika koɗa ta. Yanzu dai gani ya kori ji, ga ta nan babu maƙoshi. Kabiru ya amshe zancen ya ce gaskiya babu kayi dace. Isowar su Salamatu ya sa suka yi shiru, dukkansu suka bi ta da idanu, musamman sanda ta yunƙura don ajiye kulolin suka zuba wa ƙirjinta idanu. Shi kam Hamisu baki ya ƙi rufuwa, shi ma dai sai kallonta yake yi, don ba ƙarya gaba ɗaya gaba da baya ko ina ya fito. Duk sai da suka kwashi kayan abinci duk, sannan Sumayya ta taya ta zuba musu abinci da sai tururi da ƙamshi yake bayan space da ƴar mutanen Dikko ke yi tashi. Wacce ta shahara gurin ƙware tukunyan mata da daddaɗan kayan sinadarin ɗanɗano da take sayarwa masu daɗin gaske. So sai faman haɗe yawu suke yi domin ƙamshin duk ya haɗe ƙofofin hancinsu. Cike da yauƙi Hamisu ya tashi yana ɗaukan ɗaya bayan ɗaya yana miƙa abokan nashi. Daga nan su Salamatu suka koma cikin ɗaki domin ba su damar watayawa. Ai kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama, don suna fita duk suka.
Suka dawo ƙasa suka baje suna ci suna korawa da ruwan zoɓo da lemon karas masu sanyi da daɗi. Nan fa hira ta ƙure, sai dariya suke yi suna lodin abinci, wanda rabin firar tasu koɗa girkin Salamatu ne tare da ƙara kambama Hamisu da suka yi ƙat. Sannan suka ce sun tashi. Hamisu ya kira Salamatu don su yi sallama. Tana fitowa suka dinga yaba ta tare da yaba girkinta, har da tukuici 3000 suka haɗa mata akan girkin yayi tagomashi.